Samu ne tare da Allah ya nufa ne ya samu, koko da nufin ya samu, koko dama yana nan kafin Allah ya nufa? To a nan ne za ka tsaya ka je ka nemi wannan ansa. Shine arada wal haqqul azal fa kana haythu lam yazal iz kana qabla al qabli wa qabla hadha lam yuqal. Saboda haka manzon sallam halittarsa ta fi ƙarfin halitta gaba ɗaya ta iya riskan wani abu daga cikin halittarsa sallallahu alaihi wasallam. Shine transformer Allah, shine mai ɗaukan komai daga zatin Allah. Huwa kullu minhu kullu batnan wa zahiran, fa bahru siwahu ma lana fi mashrabu, wa min nurihi al-kawnani minhu tafajjarat ulumu jami'i rusuli wal kullu yashrabu. Huwa kullu, shine komi, sannan kuma minhu kullu, komi ka gani shi ya fito, batnan wa zahiran, zahiri da batini. Fa bahru siwahu, shehu ce ma lana fi mashrabu, wa min nurihi al-kawnani, daga haskensa aka yi duniya da lahira, minhu tafajjarat kuma ulumu jami'ir rusuli, dukkan ilimin gaba ɗaya manzanni gaba ɗaya, wal kullu yashrabu. Shine Muhammad miftahul futuhat sayyidi wa khatim silkir rusuli hatman muqaddama, bihi nala kullu al anbiya'i manalahum, bihi zinatul hadaratu wa qirwa azama, fa nash'atuhu kanziyatul haqqi wadahu, lizaka atana qasima wa muqassama. Fa ayu jami'ir rusuli ayu Muhammadin, duk ayoyin annabawa gaba ɗaya duk ayoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa minhu ne ilayhi kullu sha'anin mu'ammama, daga shi ne zuwa gare shi duk sha'ani gaba ɗaya ke tafiya sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine ainihin transformer Allah tabaraka ta'ala. Shi sa Maulana Mushir Dillano yake kiran halitta gaba ɗaya, alimma alal bahr al muhidi wa tatruka sawaqi la tafi zaman limashaka. Ku taho gaba ɗaya halitta a cikin wannan bahar al muhidi, wannan tekun da baya da gefe, bai da farko balle ƙarshe. Baharun la sahala lahu wala amada lahu wala intaha lahu. Alim alal bahr al muhidi wa tatruka sawaqi la tujdi zama al mashaka. Yace fa ani habibullah da Muhammadin Abul Qasim al Hadi liman qad tanasaka. Shine wa aminu ilahi al arshi, shine amintaccen ubangijin al arshi, markaz sirrihi, shine tattaran taskar Allah gaba ɗaya. Bihi ha maqalbal abdi hatta tataka, a cikin shi ne zuciyan wannan bawan ta ɗimauci a cikinsa sallallahu alaihi wasallam, har zuciyan tana kekkecewa gaba ɗaya. Yana cewa laqad faha li min nashr Ahmad fahim fa harramani nawmi dumu sawahi abin sawafi. Yace kamshin zatin sa sallallahu alaihi wasallam min nashr Ahmad fahim yana watsuwa. Yace fa harramani nawmi, kamshin manzo sallam ya hana ni bacci. Dumu sawafi, hawaye yana kwarara. Taqadda akbadi, ya ce hanta na tana yayyakewa, tana faffashewa bi ishqin wa madma'in, saboda shauƙi da kwaɗayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tanaza ya sun fadaka jawanihu, gashi ina ganin za a samu ko ba za a samu ba. Yace hamidtu ilahi, yana gode ma ubangiji Allah tabaraka ta'ala, iz bulitu bi hubbihi, da Allah ya jarabe ni da soyayyarsa sallallahu alaihi wasallam. Fa minhu badalil alamin al masalihu, da wannan ne ya bayyanar da halitta ta gyaru gaba ɗaya. Misali kamar yanzu halitta ta gyaru da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halitta ta zauna lafiya da yaban manzon Allah. Amma irin saban da ake a doron ƙasa yanzu, ai ba zai yi ƙasa wani abu ma tsire-tsire masu fito ba, kai ba zai yi wani abu ya rayu ba. Wallau ya kaza Allahu an-nas bima kasabu ma taraka ala zahra min dabatin. To balle yanzu duk wani sako da kasan ana yi a baya yanzu ya zama kamar ado ma yanzu. In ba da wannan irin wannan taro ba, ma alhaqi halatul amin ka halati ma al Mustafa al mukhtar nurul abadihi. Shewa ce yi wahiduhu, shi maza sallama yana ɗayanta Allah, shi kuma Allah yana salati a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma alai fa uhdinahu bil madahi, ni kuma ina ta yabo akan sa sallallahu alaihi wasallam. Yace wa zal madahi zakal hamdi, kai duk wannan yabo da nake yi fa godiya ne ga Allah. Ina ta yaban manzo Allah, yaban da nake mashi ai ni'ima ce da Allah yayi. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, kuma wala tus'aluna yawma idhin anin na'im. Ni'ima ce wanda ba gode ba duniya ba za ta zauna lafiya ba. Yaban wannan ni'ima shine faila, shi ke kwararo faila daga halaran Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka mu riƙe wannan soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi soyayyansa shine komi, koya soyayyansa ta zauna a cikin zuciyar bawa. Shi yana cewa fa mahabbatu sallallahu alaihi wasallam hisnun muni'in, in dai ta samu a cikin zuciyar bawa, ya ce to katanga ce mai karewa. Shi ya ce fa mahabbatu sallallahu alaihi wasallam misqala zarratin min mahabbatihi idza kana fi qalbi ahadin la yata'arrad lahu shay'un. In misqala zarratin, zarra ko